To fa, mai sauraro, ana wata ga wata, duba da yadda Mai Nasara ya shiga cikin wani sabon matsala a cikin wannan shirin fim na Labarina. Duk da cewa a gaskiya dai matarsa Maryam wadda suke ci gaba da zama a yanzu haka, gashi dan tarar da cewa kuma tana da ciki, amma kuma cikin ya zuba a asibiti. Duba da gwade-gwade kuma an tarar da cewa jininsu ya zo ɗaya, kuma za su iya ci gaba da haifan 'ya'ya masu sikila. Duk da hakan dai an nema dai a raba su, amma Mai Nasara ya nuna gaskiya shi dai ci gaba da zama da matarsa haka. Amma sai dai kuma fa za su ci gaba da zama ba tare da haihuwa ba. A yadda dai gaskiya dai abun ya zamanto kuma akwai tashin hankali a ciki sosai. Duba da dai abun ma ba hakan ya tsaya kaɗai ba. A yayin da dai gaskiya dai Maryam ita ma tana cikin tashin hankali, take furta wa Mai Nasara cewa kawai ya ƙara mata in dai zai iya. A yayin da gaskiya Mai Nasara ke nuni da cewa shi dai gaskiya ba zai iya ƙara mata wata abokiyar zama ba. To mai sauraro, don Allah da mu so da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a game da wannan abubuwan da ya faru tsakanin Mai Nasara da wannan matar nashi Maryam a yanzu haka. A gaskiya in dai hakan ya kasance da mutum, shin cewa ya dace da ya ƙara mata abokiyar zama ko kuma dai bai dace ba? Shin kuma ya dace da su ci gaba da haihuwa hakan ko kuma dai bai dace ba? Shin ya dace da a raba auren gaba ɗaya ko kuma dai bai dace ba? Dan Allah muna buƙatar da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyinku a game da wannan abun da ya faru a tsakanin su. Duk da cewa dai iyayen Maryam su ma gaskiya ta nuna da cewa ba ta yarda da wannan lamarin ba, ko a ci gaba da haihuwan haka ko kuma dai gaskiya a raba auren nan. Dan haka dai a gaskiya dai akwai suna cikin tashin hankali. To mai sauraro, don Allah in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so don Allah da ku sa da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka.
Kafin mu sake muku cikakkun rahotannin namu kamar haka.
To mai sauraro, ga cikakkun rahotannin namu kamar haka. A yayin da Lawan shi ma ya rikice, hankalin shi na tashe, yana tunanin karar Jamila a gaskiya ta kashe ɗan da ke cikin cikinta a cikin gidan prison. Duba da yadda yake kan tunanin Jamila ba abin da ba za ta iya aikatawa ba. Duba da yadda ta nema ta kashe Mai Nasara duk da cewa irin adalcin da ya musu. To a gaskiya shi ma hankalin shi na tashe. A yayin da dai abokin sa yake ba shi shawara kar ya ɗaga hankalin shi a game da wannan abun, ba za ta iya kashe ɗan da ke cikinta ba saboda soyayyar uwa da ɗa. Kuma a gaskiyan bayani rikicin ma ba nan ya tsaya ba, duba da wannan fitacciyar likitar wadda ake ji da ita. A yayin da dai gaskiya ita ma dai saurayin nata wadda aka musu baiko yake nuni da cewa zai iya haƙura da aurenta, duba da cewa kuma ƙanin Mai Nasara shi ma yana bala'in son ta kamar zai mutu. To a gaskiya dai akwai fafatawa a nan gaba. Duk da cewa wannan fitaccen darakta Aminu Saira yana nuni da cewa dan Allah dukkan masoya su ci gaba da bibiyan fim ɗin kamar yadda suke fahimta. In kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so don Allah da ku sa da muku danna mana subscribe.